أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin sallah akan ƙasa ba tare da ƙyalle ba ko darduma ko wani abu na tamfal ko wani abu da ake shimfiɗa a ƙasa ko fata ko wani kilishi ko kafet ko wani abu. A'a, ba a sa komai ba, aka yi sallah akan ƙasa kawai. Ga abin da Shabir Gani Annabi da shi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 210, babu sadi, babu da yake magana a kan sadi, yake cewa duk wanda ya ga yayi sallah a ƙasa ba tare da ƙyalle ba, wannan yana nuna cewa yana zuwa ma ainihin mutane ta baya, yana samun mata kuma yana zuwa masu lokacin al'ada, musamman ma in ya zamanto ƙasan da ya yi sallah ɗin akwai najasa ko kuma turɓayar akwai najasa. Wasu suka ce duk wanda ya ga yana sallah a ƙasa fa alama ce ta talauci zai kama shi, don masu hali suna yin sallah ne kan kafet ko darduma ko wani abu mai laushi ko mai kima. Ko kuma suka ce a gaskiya ƙasƙanci zai same shi. Duk wanda ya to shikenan, Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.